Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Lafiya ne faru?
Dan Allah ki taimaka mana, wallahi tun safe ba mu ci komai ba.
Kin ga na miki kama da mai bada taimako ko sadaka?
Wannan baiwar Allah, ba abin da muka sa a baki ni da mahaifiyana, dan Allah.
To ni ma ƙwaya nake sayarwa, tun safe nake tsaya na ₦5 ban yi ba. Sai dai ita zan ba ku.
Kwaya?
Yan nan ƙwaya me gero ko dawa?
Ko mata mai ce take dai ba a baki taimako ba.
Amma gyaɗa ce. Ba ni ƙwayar.
To shi. Ai kuna tambaya wai menene menene ko mata menene, a baku kawai. Gashi sau afa afa afa.
Kuma ba wanda ya sani in ba wanda nake sayarwa ba. Wannan shine alaƙata ta farko da ita wallahi yallaɓai.
Daga nan fa?
To, Mariya, kin ce yanzu ga sha zan tafi baki ce da ni komai ba.
So nake duk wata sheɗaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni.
To ai kin san wannan al'amari magana ce ta kuɗi.
In dai kuɗi ne babu matsala, akwai su.
Kuma yawanci duk shegun nawa suna da aure. Kin san yanzu gari ya cuta, 'yan shekarun nan kowacce ta lallaɓa ta yi aure.
Ni kuma ga kuɗi. So nake yi mu ci duniyan nan da tsinke, na baiwa sheɗan tallafi mai gwaɓi kuma mai tsoka.
Ai in dai da kuɗi, komai mai sauƙi ne. Don kashe aure ba wani abu ne mai wahala ba.
Kamar nawa kike tunanin ya kamata a baiwa duk wacce ta kashe aurenta ta biyu?
Ai wannan yana gare ki tunda ke ce mai gayya mai aiki.
To shikenan, ki je don mata auren da ta kashe aurenta ta biyu 200,000 za a bata, idan kuma bazawara ce 50,000.
Lallai sheɗan da jama'arsa sun samu ɗaurin gindi. To ni kuma me nawa kamisho ɗin?
Ke ce macen da ta fi kowace mace kusanci da ni, saboda haka abin da kike so shi za a yi. Kuma ina so in sanar da ke cewa duk wacce kika kawo ta yadda ta biyu kina da kamishin 20,000 a ciki.
Wannan mai sauƙi ne, ki sa a ranki kamar an yi an gama.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa
Shi ne ka ga na tara mata 'yan matan dukkan gaggawan da kama mu da su.
Ke, kin taɓa yin kisa?
Wallahi yallaɓai ban taɓa yi ba.
Don't tell me rubbish. Kin taɓa yin kisa na ce?
Wallahi ban taɓa.
Amma kin san kisa suke yi ko?
Na sani, na sani.
Ke ce wanda na wuce na jiki ne mutane rashin kunya ba? Za ki gaya min gaskiyar abin da kika sani ko sai na harbe ki? I'm talking to you, ko za ki gaya ko sai na harbe ki?
A'a, zan faɗa, zan faɗa. Ni ke ta matan aure ce. Ina zaune da mijina da daɗi bai ba daɗi cikin ƙoshin lafiya.
Ina jin ki.
Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Malam Maiduguri.
Eh, hanya ɗaya ce.
Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Bayar Allah, lafiya na ga kin shigo mana ba sallama kina taɓa ɓata rai.
Eh, bar kawai.
Me yake faruwa?
Wani irin miji Allah haɗa ni da shi, wani karkataccen miji, sai dai godiyar Allah.
Yanzu kenan kina da aure?
Shekarar ma 3 muna tare da
To, me ya faru har ranki ya ɓaci haka ne?
Yau da Allah babu, babu ta yi yawa. Yanzu ma magana da nake miki, abincin da mace babu.
To, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai wani gang da muke haɗawa, kuma dama irin ku muke so ba ta aure. Amma in har kin yarda, za a baka ₦200,000.
200?
₦200,000 za a ɗauka a baka.
Na amince.
Amma akwai sharaɗi.
Me sharaɗin kuma me zai yi?
To, ga waya na, samun numban ki, zan kira ki. Ni zan gaya miki inda nake, sai ki so ki same ni, baki da matsala insha Allah.
Ni zan ma zo inda kike, ni ma zan.
Okay, numban kenan?
Nan ba nan. Dan Allah, dan Annabi ki kira ni.
To, ba damuwa. Baki da matsala insha Allah.
200,000? Wallahi, wallahi ko me zan yi. Wallahi zan yi. Ki taimaka ki kira ni.
Baki da matsala insha Allah.
Wani ki ma makwatancen da kiran zo ni.
Kaki damu, zan kira ki insha Allah da daddare.
Na gode.
Baki da matsala.
Na gode, ina sauraron kiran.
Yawa. Ba damuwa.
Sadiya, mun fito za mu tafi nema a taskar Allah.
To, amma dai ka san gidan nan dai babu komai da ko? Babu kuɗi a hannuna, babu abinci, daga ruwan rijiyar na sai ruwan rijiyar na shi kaɗai ne kenan a cikin gidan nan.
To Sadiya, yanzu idan da akwai, me zai hana na baki?
Duk sauran ma'aurata haka kullum suke ta babu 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 babu, ni kenan kullum a cikin babu, tunda ka aure a cikin gidan kullum babu, ni fa gaskiya ba zan iya wannan rayuwa ba fa, na gaji fa. Gaskiya.
To babu ai ga Allah ta koro, ba ga mu ba.
Na rai ina jin wannan karatun kullum sai na ji ta.
Ki haƙuri mana, in dai an samo za a baki. Ina da su, babu abin da zan yi da su. Dan ku fa nake nema. Me zai sa ko kuma me zai hana in na fita na samu na hana ku? To abin da za a yi, ki haƙuri, zan fita. Idan na samu zan dawo na kawo muku.
A da lafiya. Sannan kuma masu gida sun ishe ni da buga ƙofa, kullum sai sun zo sun buga min, na safa daban, na rana daban, na dare daban. Na gaji da sintiran buɗewa da rufewa. Ka san yadda za ka yi da su, ka ba su kuɗin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, ban san ki da ƙorafi ba. Anya wannan maganar taki ce? Ban san ki da wannan ƙorafin ba, Sadiya.
Idan ce babin ce ta yawa shi zaka ji na fara haka, ni gaskiya na gaji. Da an baka ba sai ka san yadda za ka yi da
To ko babu ta yi yawa, ni ba mijinki ba ne? Eh, shi aure fa haƙuri ne a cikinsa. Duka abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sa bai zai ba da shi. Ci gaba da.
Ni fa na gaji da wannan mafatara da tsiyan, ga dama nan ta zo min, ga samu ga rashi, ka ce sai na zo na, wallahi sai na kashe auren nan. Ba zan iya ba, kada ka same ni.
Bakar ashana ko na gari.
To ki ƙawata, kin ji halin da nake ciki. Shawara nake nema da gare ke, ke ganin zan yi.
Gaskiya na ji matsalolin da kika faɗa min akan dangane da matsalar rayuwar gidan aurenki.
To ke sanin kanki ne, kin sani.
Babu fa wata kuɗi take haɗa ni tsakanin shi in bani da ₦200. Ita kuɗin duniya Allah nan ya bani tayewa cikin gidan 300. Ba abinci 300 mai dan siya da shi. Sai gayar ruwa da kin ga tana a rijiya. Zundum zundum wanka na ta zunduma da shi, ba kuɗi ba abincin da ranci.
Gaskiya shawara guda ɗaya zan iya baki akan cewa kawai abin da ya fi miki sauƙi akan ki nema sakin nan a wajen mijinki. In kika nema sakin nan kawai kai, amma fa kake yadda ya miki saki uku, sai dai ki bari ko ya miki saki ɗaya ko saki biyu. To saboda ki samu abubuwan da zaki samu har da zaki supporting ɗin rayuwarki, saboda ki dogara da kanki, kar ki dogara da wani. Abin da nake so ki gane guda ɗaya ne, in dai har muddin kin yadda za ki iya yin wannan abubuwan, ko da daga baya in kin je kin samu abin da kike buƙatar ki samu, daga baya za ki iya lallaɓa shi, ko kuma in ya dawo gare ki za ki iya dawowa gidan mijinki.
Fa ke fa kin san
Ba za ki gane ba yanzu kai abu dalilin guda ɗaya ne na ce miki saboda ki yadda kai miki saki har uku. Kina iya zuwa can kuma daga baya kuma ki ga can ɗin ba riba. Kin ga daga baya za ki iya ƙoƙari ki san yadda za ki gida gidan mijinki. Amma kawai shawarar da zan baki, kar ki yadda da zama a haka, saboda duk ɗa namiji a rayuwa yanzu in baki da abin hannu, ke abin kwatance ce a wurinsa.
Shawaran ki nan da mun ƙawata. Kisa nake yin ki. To ke yanzu ƙawata, yanzu idan ta kawo kuɗin karfa.
Ki karɓa ki riƙe.
To ba damuwa, idan ta kama insha Allah ni ma zan ɗaga waya zan kira ki in baki na ki kasan ku baki so.
Baki da matsala.
Allah.
To ai shi yasa na gaya miki.
Allah na yi.
Kuma na riga na san na baki shawara.
Fatan dai kin sa abin da ya kawo ni.
Eh, na sani, mun yi waya da wata ta faɗa mun, ta ce dama ta aiko take ba ta samu damar zuwa ba.
To shikenan. Da dai kuɗin ta ce in baki 100,000 ne. Kuma ta ce ta baki awa 24 ki kashe auren nan. Kin dai san kuma ta ce mai gargaɗi cewa wai kar ya wuce awa 24. Akan in aka wuce awa 24 gaskiya sai an samu matsala.
Insha Allah rabbi zan yi duk yadda ta ce in yi. In Allah ya kafin nan da awa 24 yayi, in Allah da na kashe. Kin ga yanzu haka ma jiran sa nake dawo shi bayi nan ne, amma yana da duk yanda za a yi zan to kafin matakin da ta sa min Allah yadda. Kin ji?
To shikenan, ba matsala, in kin zo zaki karɓi dai sauran balance ɗinki.
Insha Allah rabbi bar a samu daga gare ni ba, kin ji? Allah yadda ki ba ta haƙuri, yanzu in yana shigowa shi nake jira kawai za ta ga na taho ne. Allah yadda duk yanda za a yi sai na taho ne yau ɗin nan.
To shikenan, ba matsala, ni kin ga tafiya sai an jima.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko.
Malam da ka ba ka inda zaka je fa dama kai nake jira. Yau ni dai in ni dai yar halakce cikin uwatar ubana, wallahi tallahi sai ka bani takarda. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sakin kike buƙata kenan?
Shi nake buƙata.
Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Gashi. Amma ki sani, in dai ina da hakki a tare da ki, Allah ya bi mun hakki.
Wata haki kuma bayan wacce ni nake da shi a kanka? Shekara shekaru na iban faman wahala a cikin gidan nan, kace kuma wata haki. Ai sai in ci Allah ya saka mu. Ma haɗu a can ni da kai.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Halimatu, ya ake ciki?
Mama, ga wannan 100,000 ta aiko min da shi. Ta bani. Ce mun tai saurin 100,000 ma idan na je ni za ta ba da shi.
Kin ji zancen gaskiya, Sadiya. Yanzu wannan ɗarin ta ba ta ce saura nan gaba.
Wallahi du kuma kin ga mama, ba ma fa ita ta kawo ba, aikowa ta bayar aka mun din ta cika mu alƙawari.
Kin san abin da nake so da ke, Sadiya? Wallahi ki tsaya ki nutsu. Kin ga wannan matar harka arziki za a yi da ita. Wannan kuɗi da ta bayar, idan ta kawo cikon 100,000 nan in kika dawo, haɗa su za mu yi ma'aji, akwai abin da za mu yi da shi mai mahimmanci. Amma abin da nake so da ke, duk abin da ta saki ta ce ki, Sadiya, ki tsaya ki nutsu. Kin san halin tsohon ki fa, yanzu ma rigima muke fama da shi.
Ni mama rabu da shi da Allah ji ce mama ana fama da babu, ana zancen kuɗi kuma zai zo yana wani zancen wani ne, rabu da shi dan Allah.
To yanzu Sadiya, ni maganar idan nan ya za a yi?
Mama, wata idda iddan nan fa kin ga ana yin shi fa dan fa a tabbatar ko kana ci ko baka da shi. Ni kuma fa yau fa nake fa haka nan na fito ka a wani zance wani zance wani idda, mama, ana zancen kuɗi kuma.
Kin ga Halima, wannan jan naki na rantse da Allah unguwan nan in kika dawo sai dai ki ji ana rudu ana babbar yarinya, babbar yarinya. A'a, ke?
Daman can akwai yari trainer min waye ko din ita ma mama ai aji in saka, kin gani yanzu ina ta ku ɗaya kina ta kin ai ba.
Bakar ashana ko na gari.
Kaga, ba na buƙatar ta gaisuwarka. Ahmad, ina ɗaukan ka yaron arziki, yaro mai mutunci, mai kamala. Kuma na ɗauka cewa kai mai tunani ne, kai mai nutsuwa ne, kuma cikakken yaro ne kai mai hankali, kana da ilimin addini, kana da ilimin zamani. Har ka sako min ƴata, ka ci mata mutunci, ka ce ka sake ta saki biyu.
Ki bakar ashana ko.
Ni za ka tozarta? Ni za ka wulaƙanta? In kuma da na san kai ne, billahi azimu da ban fito ba. Sam san da ban fito ba, dan in haɗa ido da kai, gara na haɗa ido da wuta.
Wallahi Abba, ba laifi na ba ne Abba. Wallahi ita ta nema sai na sake ta. Kuma na zo gida har sau biyu neman ka. Wallahi ban same ka ba. Kuma ka riga ka san cewa ba ma shiri da matar gidan nan. Shi yasa. To kuma ta riga ta matsa min ne gudun kar wani abu ya zo ya faru. Shi yasa na yi mata saki biyu.
To, da kake cewa ka yi zuwa har uku baka same ni ba, za a yi ma ƙarya ne, ni ba wani ya gaya mun, ba mai ɗaki na bata gaya mun ba, bata ce mun ka zo ba, ka gani, ta yaya za in san ka zo?
Wallahi a baba, abin ne ya bani tsoro, ya firgita ni wallahi. Shi yasa kawai nace to maimakon in mata saki gaba ɗaya, bari in mata saki biyu.
Dan ta ce ka sake ta, ai baka sake ta ba, sai ka zo ka same ni, kai mun bayani kaman ka shaidi ni kenan. Baba, ga abin da yarinyar nan take mun, ka take cewa da ni, take cewa da ni, sai ga irin matakin da zan ɗauka akan ta. Ko? Amma ba saket ba ka yanke hukunci ba. Ko da yake zan shiga ciki zan yi bincike in gano bakin zaren, kuma dama a tunanina, a nazarina, na san cewar tabbas ina tunanin cewa ba laifinka ba ne, laifin ita wannan Larai ne, saboda na san ba ta ƙaunar auren nan tsakaninka da wannan yarinya. Amma ka yi haƙuri ka je, zan binciko ko bakin zaren kuma zan gano duk abin da ake ci, zan neme ka. Tashi ka je, Allah ya maka albarka. Insha Allah zan bincika. Eh, Allah shi albarka, Allah ya kiyaye, Allah shi albarka. Shi yasa idan zuciya ta ɗibe ka, ka tsaya ka yaƙi da ita, ka yaƙi kuma da sharrin shaiɗan. Ka ga niyya ta in ci wa yaron nan mutunci, mai fata-fata in keta shi, amma kuma da ya zama cewar ya kwantar da hankalinsa, ya fito min da wata siga, sai na tsaya ne nazari ne tunani, na ga cewa gaskiya ne. Ba kuma bari in shiga cikin gidan in je in yi bincike in ga abin da ya zama cewa ya faru a kai. Larai! Ke Larai!
To, lafiya malam ka shigo haka a huci, kana wannan huci haka?
Lafiya ba lafiya ba, in ma huci zan yi na yi. Na ce miki na yi.
To me yake faruwa?
Ko me yake faruwa zan warware miki shi.
To gaya min ma in ji.
Ya za a yaron na Ahmad ya zo nema na har sau uku, amma ki shiru da bakinki. Ki ki gaya min.
A'a, to in banda abin kamalan dan Ahmad ya shigo gidan nan su uku ya zo yana neman ka, dan me zan gaya maka? Me yake nema a wajen mu kuma? Yarinya ce ya riga ya sake ta, kuma me zai dinga bibiyar ta?
Wallahi ƙarya yake yi. Ke dai Larai tsohuwa annamimiya ce.
Yarinya ce dai, aure ne dan abu uku ake yin sa. Me amfanin auren da babu ci babu sha? Ba ci ba sha dan me yasa? Ni ta gaya min uzurinta, ta gaya min damuwarta. Ba ci ba sha. Ni kuma dalilin da yasa nace mata ta je ta nema kanta kawai mafita. Da haka ya riga ya sake ta. Me zai dinga wani bibiyar ka cikin gida?
Duk kinibibin ki ne. Kinibibin ki ne da ƙaryarki. Ba abin da yaron nan baya mata. Duk abin da ka sani na haƙi na ya mace yaron nan ne mata, yana ciyar da ita, yana tabbatar da ita, yana in ba ta da lafiya zai je ya kai ta asibiti, a yi mata komai da komai, ko na kuɗi ko kuma na gwamnati zai je.
Ko dai wani abu ya zo ya kawo maka ne da Allah ka zo kake ta wannan faɗa, kana ta faman bolokoko kana faɗa.
Ke kika san ya ba da wani abin, in kuma ya ba da wani abin nawa ya bani wanda zaki dinga cewa ko ya ban wani abu? Gaskiya ce ba kya buƙata.
Malam, ku da kuka yi a waje, ni da nake cikin gida, ya zan in san abin da ya shiga aljihunka? Bayan da za in san abin da ya shiga aljihunka ai.
Irin wannan kinibibin Da tugun da yake shirya yarinyar nan akan cewar ke ba ke ce kika tsuguna kika haife ta ba, inda ke mahaifiyarta ce da baki mata wannan sharrin ba.
Wallahi malam, ni ko yadda na haifa a ciki na ko abin da zan mata shi zan mata. Ai magana ce ta gaskiya, ni ba zai yiwu yaro ya zo ya auri yarinya har cikin gida ba ya dinga barinta da yunwa ba. Ai wannan ma renin wayo ne, mu zo mu bashi yar ya dinga kinci da ita sabida me?
Yau da gobe ta Allah ce, kuma ba wanne ya zamanto cewa zai kasance cewar yau kullun yana samu, kullun yana samu. Ubangiji ne mai yau, mai gobe, mai jibi, mai kuma kullun kullun. Saboda haka dan ya zamanto cewa wani lokacin an samu, wani lokacin ba a samu ba, ai ba za a yi abun da ba illa a yi addu'a. Ni kai na din ba fita nake kasuwa ba in dawo nan ya zamanto cewa ban zo da komai ba.
Yanzu dai ba so kake ka mai da ita ba?
Sha Allah.
To Allah ya ba da sa'a, ga hanya nan.
Amin.
Yawwa, aje a mai da ita gida.
Tsohuwar kini kini bibiya.
Na ce a mai da ita.
Za a mai da ita.
Kai ka sani.
Dole ne. Ni za ki mai da shakarai, ki mai da ni sha sha sha.
Ke kin taɓa yin kisa? Ba za ki mun magana ba, mutum nawa kika kashe? Talk now, you are very stupid.
Eh, na taɓa yi.
Mutum nawa kika kashe? Tell me.
Mutum ɗaya ne kawai.
Ɗaya tal?
Eh, wallahi mutum ɗaya ne kawai.
I'll beat the hell out of you wallahi. You were very stupid. Mutanen banza, mutanen wofi.
Kaya.
Me sunanki?
Sunana Abu Ballagaza.
Ya sunan uwar ɗakinki?
Sunanta Mariya Gama Gari.
Gama Gari. ‘Yar wani gari ce ita?
‘Yar Kano ce.
Su waye iyayenta a Kano?
Akwai dai wata rana da ta taɓa bani labari.
Har yanzu baki karya ba kenan.
Wallahi ni ma ɗazu yunwa, tun ɗazu yunwa nake ji. Da na je gurin wancan na ce ya taimaka mana da abin da za mu ci, ce ba zai bayar ba in tafi. Don Allah ka taimaka mana, ga babata can ba ta da abinci, ba mu da abincin da mu ci tun safe, ba mu ci abinci ba, kuma ciwon kafa take. Don Allah ka taimaka mana.
Karɓa, karɓa, mun gode. Dama yanzu nake cewa ba mu
Sai mu je in an jima gurin can sai mu karɓa mu siyo abinci.
Sai ki je ki siyo mana.
Bari sai an jima.
To, Allah ya kawo dubunsu. Turo mana da waɗansu masu taimakon. Allah ya karɓa.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.